Ƙoƙari ne na lallashi da ban baki da ƙungiyar ECOWAS ɗin ke ci gaba da yi akan waɗannan ƙasashe guda uku na Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, waɗanda dukkaninsu bayan da sojoji suka yi juyin mulki aka dakatar da su daga ƙungiyar tare da ƙaƙaba masu takunkumai iri daban-daban. Janar Yakubu Gowon ya bayyana damuwa akan halin da ake ciki da ya ce ransa a ɓace yake saboda halin da ƙasashen Afirka ta Yamman na ECOWAS ke fuskanta.
Have noted with deep concern.
Ya ce na nuna matuƙar damuwa da baƙin ciki akan abubuwan da ke faruwa a yankin Afirka ta Yamma, musamman sanarwar da ƙasashen nan guda uku, Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar, suka bayar na aniyar ficewa daga ƙungiyar ECOWAS. A matsayina na ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ƙungiyar, ya zama wajibi a gare ni in yi magana. Ina kira ga ƙasashen uku su ajiye bambance-bambancen da ke tsakaninsu domin tsaro da zaman lafiyar yankinmu. Ina roƙon sauran dukkanin dattawan da ke yankin nan su zo mu haɗa hannu a wannan gangami da nake yi don maido da zaman lafiya a ƙungiyar ECOWAS.
Within ECOWAS.
Kowane tasiri wasiƙar da kalaman da tsohon shugaban Najeriya Janar Yakubu Gowon za su iya yi ga ƙasashen uku da ma ƙungiyar ECOWAS da a yanzu take cikin wannan hali? Farfesa Hussaini Tukur masanin zamantakewar ƙasa da ƙasa ne da kimiyyar siyasa da ke Abuja.
Wato kira ne mai kyau, saboda haɗin kai yana da mahimmanci a Afirka. To abinda aka riga aka shi ne an makaru. Domin waɗannan ƙasashen ainihin an tura su ne har suka kai bango. Ni a fahimta ta, matsalolin da suke fuskantar Afirka ta Yamma ba matsaloli ba ne na demokradiyya. Demokradiyyar nan kuma ba tamu ba ce, ta Tura ce. Su kansu kafa kafa suke a yanzu a ƙasashen su. To kaga halin yanzu abin da ya kamata a yi shine a bijiro da hanyoyi wanda za su nuna ita demokradiyyar tana aiki, tun da shi ake bauta, ita ake bauta. In aka yi haka shikenan, za ka ba shi an nemi su dawo ba, dawowa za su yi, domin tun da aka yi juyin mulki a wannan ƙasashen barazana ake musu.
Shugaban hukumar ECOWAS ɗin dai Umar Touray, da ya karɓi wannan wasiƙa a hedkwatar ECOWAS ɗin da ke Abuja don miƙa ta ga shugabannin ECOWAS ɗin, ya bayyana cewa.
The message you have delivered is a powerful message.
Ya ce saƙo da ka aiko da shi mai ƙarfin gaske ne, domin ya duba ƙungiyar ECOWAS ta jama'a ba wai ta gwamnati ba. A ranar Asabar ɗinnan 24 ga watan nan ne dai shugabannin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS ɗin za su yi taro a Abuja akan wannan batu, inda bayanai ke nuna cewa akwai yiwuwar za su cire takunkumin da suka sanyawa ƙasashen, musamman ma dai Jamhuriyar Nijar. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
Wannan ne karan farko da tsohon shugaban na Nijar Issoufou Mahamadou ya fito fili ya musanta zargin da wasu ke masa a ciki da wajen ƙasar ta Nijar na kitsa hamɓarar da gwamnatin Muhammad Bazoum. A yanzu Issoufou Mahamadou ya ce bai ji daɗin yadda wasu suka yi ƙoƙarin goga masa kashin kaji ba. Ya ce ya ji takaicin kasafin da tsohon jakadan Faransa a Nijar ya yi masa kan zarginsa da kitsa juyin mulki, a don haka ya garzaya kotu domin a bi masa haƙƙinsa. A cikin wata takarda ce da lauyan da ke kare tsohon shugaban na Nijar ya saka wa hannu, Barista Illo Isufu. Isufu Muhammadin ya sanar da wannan mataki, inda ya shigar da karan tsohon jakadan Faransa Sylvain Itte a kan zargin da ya masa na cewa Isufun ne ya kitsa juyin mulkin da ya hambarar da wanda ya gaje shi Bazoum Muhammad a ranar 26 ga watan Yulin shekarar da ta gabata. A cikin takardar, lauyan ya musanta dukkan hujjoji biyar ɗaya bayan ɗaya da Sylvain Itten ya bayar a matsayin shaida da ya kafa, wadda ke nuna hannun Isufun dumu-dumu a cikin juyin mulkin da ya bayyana a ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2023 a gaban kwamitin kare ƙasa da tsaro na Majalisar Dokokin Faransa. Lauyan na Issoufou Mahamadou ya zano ɗaya bayan ɗaya hujjojin da Sylvain Itten ya bayar tare da ba da ƙarin haske akan abin da yake na zahiri. Inda a ƙarshe ya ce zarge-zarge ne da ba su da tushe bale makama, waɗanda ke da manufar rusa dukkan wani ƙoƙari da Isufu Muhammadin ya yi a ciki da wajen ƙasar. Da haka, duba da girman waɗannan zarge-zarge ne shugaba Isufun ya yanke shawarar maka Sylvain Ittan a gaban kuliya domin bi masa kadinsa, ko da yake ba a bayyana kotun da aka shigar da wannan ƙara ba.